أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, wannan saƙo ne khasatan na zuwa ga na ta'aziyya kamar yadda na rubuta zuwa ga al'ummar Ikara da kuma malamanmu da kuma iyayenmu da kuma 'yan uwa baki ɗaya, da zuwa musamman zuwa ga iyalan Malam Abubakar Adam Ikara, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi rayuwarsa a jiya, aka yi jana'izarsa yau. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa malam ya tafi a sa'a, kuma Allah ya gafarta masa, Allah ya yi wa malam rahama, Allah ya ji kansa baki ɗaya. Da farko muna miƙa saƙon ta'aziyya da kuma gaisuwa da ban haƙuri da kuma jimami zuwa ga iyalan malam, tun daga kan 'ya'yansa su Malam Abdulrashid, su Malam Bashir, su Malam wato ainihin Saifullahi da Sani da sauransu, da kuma sauran 'ya'yansa da iyalansa baki ɗaya. Muna muku addu'a Allah ya ba ku haƙuri, kuma Allah ya gafarta wa malam, Allah ya sa ya huta. Na biyu sai malamai, sauran malamai kamar Alhaji Haruna Abdulrazak, domin shi na'ibinsa, shi malam na'ibinsa ne na ɗaya, da kuma sauran abokanan da'awa kamar shugaba Malam Aini, wanda duk tare ake gwagwarmaya na addinin nan baki ɗaya. Duka wannan rashi naku ne. To muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba wa al'umma haƙuri baki ɗaya. Wannan rashi ya shafi kowa da kowa, amma dai ya taɓa ni ƙwarai da gaske. Abin da da yawa wasu daga cikin al'umma ba su sani ba, malam da yawa tabbas malaminmu ne, ya ba mu training sosai musamman akan tafiya da da'awa ta wannan Izala da muke a kai yau, bi ma'ana tafiya ta sunna. Malam ya taimaka tun da daɗewa wajen saita mu akan wannan layi. Na farko, mutane da yawa ba su sani ba, malam shine mutum na farko da ya fara ɗora ni saman kujera na ja baƙi da sunan alaramma, tun lokacin da ban ma yi nisa a ƙur'anin ba. Amma malam zai riƙe ni ko har nan zai zo ƙofar gida ya ɗauke ni, ina ƙarami sosai. A yi ta mamaki ma wani lokacin in na zama alaramma ko ina iya karanto ayoyin Ƙur'ani. Malam zai zo ya ɗauke ni a mashin, za mu je wa'azi guri kaza. In muna hanya wani lokacin ko kuma ma mun isa, zai ce min to za mu duba, zan yi karatu akan kaza, ka duba kaza, ka duba kaza. In mu zo sai ka ga na abin nan, kowa ya abin nan a tunanin kamar ma wani bijimin alaramma ne. Wannan training ne, yana daga cikin hanyar da ta taimaka ta ƙarfafa ni wajen na dage na ga na haddace Alƙur'ani mai girma wato ainihin a rayuwata. Wannan yana daga cikin training da muka samu a gurin malam, kuma ya amfane mu ƙwarai da gaske. Don haka hatta kafin ba din baro wannan nawa ba gida, masallacinmu na nan ya kamalan, ni ke ja ma malam baƙi duk tafsiri da ake na ranar Juma'a, na ranar Talata, ni nake jan baƙi har tahowa ta ɗin nan, sannan aka yi canji na. Wanda duka wannan training ɗin su malam ne, kuma banda abubuwa daban-daban da ba za mu iya kawowa gaba ɗaya ba, wanda al'umma da yawa ba su sani ba. Malam Abubakar Adam ya koyar da mu a kulliya, mun yi karatu nan gurin shi, masallaci da sauran gurare daban-daban. Amin, amin, Malam Iliyasu, na ga saƙonka. A duka da haka ba abin da za mu ce gaskiyar magana sai dai Allah ya saka wa malam da gidan aljanna. Abubuwan da ina da'awa Allah ya karɓa masa, kuma Allah ya biya shi da mafificin alkhairi. Kurakuran da ya gudanar a rayuwarsa, ɗan adam ba wanda ya cika 100%, Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe masa. Allah kuma ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Abin da ya bari na 'ya'ya da dukiya, Allah ya musu albarka, da mata baki ɗaya Allah ya musu albarka, Allah ya yi wa rayuwarsu albarka. Muna roƙon Allahu Subhanahu wa Ta'ala ya ji ƙan malam, ya yi masa rahama, Allah ya yafe masa kurakuransa, Allah ya sa aljanna ta zama makoma baki ɗaya. Wannan takaitaccen saƙo ne na ta'aziyya kafin kuma mu zo musamman mu ma mu gudanar da ta'aziyya, domin wannan wajibi ne akan mu, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Da haka zuwa ga iyalan malam da kuma al'ummar Ikara baki ɗaya da kuma kowa da kowa.
Wanda wannan rashi ya taɓa shi. Wallahi rashin ya taɓa ni sosai matuƙar gaske tun jiya da na samu labari da daddare har zuwa yanzu, domin ina tuno waɗancan shekaru wanda ƙaranci yanzu an shekara kusan 17 zuwa 16 da wannan lissafin da nake yi. Lokacin da malam ya fara koya mana yadda za mu ja baƙi, yadda za mu karatun Ƙur'ani, lokacin hankali ma bai gama zuwa mana ba da sauransu. Sai mun ɗan gyaggyara ma, mun nemi riga da hula mun sa mu tafi a je a yi waɗannan abubuwa. Tsakani da Allah malam ya rene mu, kuma wato ainihin ya ba mu gudunmawa. Hatta karatuwa da in na dawo gida na kan yi a masallacin mu nan kai tsaye, da dama da yawa malam sai na je na gaya mai topic da zan yi. Wani lokacin ma na bashi risalar da za mu karanta, sannan malam ya ba da izini mu zo mu hau a yi karatu. Inda aka yi kuskure malam suna ƙoƙarin gyara mana da sauransu, da shawarwari da sauransu. Muna roƙon amin, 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 amin. Amin, amin malam. Na gode Malam Ilyasu. Don haka malam babu abin da bai mana ba tsakani da Allah. Muna godiya, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya yafe masa, Allah ya masa rahama. 'Yan uwa, takaitaccen saƙo ne wannan na ta'aziyya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, 'yan uwa da suka rasu kwanukan baya kamar antinmu, matan Malam Aminu Haruna, babanmu, da kuma wato ainihin Sani Ɗan Mare da sauran al'umman da suka rasu duka ba ma nan, dukansu muna musu fatan alkhairi kuma muna musu addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya haska kaburburansu, Allah ya kyautata makwancinsu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.